Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gata nan bata kare ba.
Idan ka ce zafin rana, to idan ka zo Nijar wadda take cikin hamada, maganar zafin rana ba misali. Amma za ka ga masu sana'a daban-daban, kama tun daga tallace-tallacen kayayyaki, akwaku ruwan sanyi da masu sana'a bisa titi suna kai da kawa a cikin wannan tsananin zafin ranar da ake yi, ga kuma azumi a bakinsu. Kamar da za ku ji taskar masu sana'ar liƙin taya a bisa titunan Yamai suna ta aiki wurjanjan. Alhaji Salifu na ɗaya daga cikin masu wannan sana'a ta liƙin taya.
Cikin ranar da muka aiki, ai lokacin da muka shin ƙarfin aiki na.
A cikin rana?
Kwarai.
Yo baka kiyaye da lafiyar cikin ku?
A to wannan abin da kaci sai hankuri. Halar na kaci ba ka shin zahin nan ma kana jin zufa. Kana zufa nan kana jin daɗi.
To haka duk masu sauran sana'o'i suke ta yi cikin wannan tsananin zafin ranar da ake ciki. Dr. Habu Abdulrahman ƙwararren likita ne a Yamai, ya bayyana irin haɗurran da ke da kwai ga lafiyar mutum.
Ƙishirwa sosai tana kama mutum har ta kai inda ruwan jikin mutum yakan iya ƙarewa, musamman ma ga masu ayyuka wanda ko da yaushe suna bisa hanya, ga iska mai zafi, ga rana takan sawa jikin mutum ya bushe, fatar shi ta bushe, bakin shi ya bushe, ya zamanto ruwan jikin shi ma yakan iya ƙarewa har ya kai inda yawu ma mutum zai mishi wahala a samu a bakin shi. Saboda duk ruwan shi ya riƙe shi, ya hana shi yawo, saboda yana tsammanin zai yi mishi amfani a can ciki da ya huddo shi bisa fata.
Su ma a nasu waje malamai magadan annabawa. Sheikh Aliyu Muha ɗan Yaro, mamba ne a ƙungiyar Musulunci ta ƙasa.
Shi dai azumi farilla ne, kuma neman abinci wajibi ne ga dukkan ɗan adam ya yi sana'a ta aiki wanda zai ciyar da kanshi. Amma mutum a wannan wata na Ramadan yakan sauƙaƙa ma kanshi game da ayyuka masu wahala in ba sun zan dole ba. In akwai dama wadda za a sauƙaƙe aiki a cikin rana ko a rage wa'yansu abubuwa, mutum sai saboda lahiyar jikin shi. Kuma lokaci ne azumi duka ayyamun ma'adudat, kwanuka ne yan kaɗan. Duk abin da mutum bai samu ba a cikin wa'yansu kwanuka waɗanda ba na azumi ba a cikin azumi, to ya sauƙaƙa ma kanshi.
Domin kauce ma irin haɗurran da ke tattare, me ya kamata jama'a ta kiyaye? Dr. Abdulrahman Abu ya yi ƙarin bayani.
Ya kamata a ce an rage wasu ayyuka kamar masu ban wahala, yawo ne haka ga cikin rana da iska na bugu.
Saboda haka lafiya uwar jiki, sai da ke ake komai. In ko kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Mamman Kanta, DW Hausa, Niamey, Nijar.